شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Juma'a ce da ta daidai da 21 ga watan Almuharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1433, daidai da 16 ga watan Disamba shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na takwas daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Shehu Usmanu Dan Fodiyo mai suna Wathiqatul Ikhwan. Idan ba a manta ba, Shehu ya fara mana wasiya dangane da muhimmancin karantar da mata da 'ya'ya da bayi da duk waɗanda nauyi ya hau kansu. Lokaci ya ƙure mana. A yau za mu ɗauko daga inda ya ce: ya ikhwani, fajtahidu fi ta'limin nisa'i wal aulad wal abidi ilma tauhidi wad diyanati wa sa'iral mu'amalat, wa man 'allamahum salima min azabillah, wa illa halaka wa ahlaka wa ma'awahum nar. Shehu yake cewa: ya ikhwani, ya ku yan uwana musulmi, fajtahidu fi ta'limin nisa, ku yi ƙoƙarin karantar da mata, wal auladi da 'ya'ya, wal abidi da bayi. Ma'ana matanku na aure da iyayenku da ƙannanku da yayyanku da 'yan uwa mata da ke kewaye da ku kaf, ku yi ƙoƙarin karantar da su addini, kar ku bar su cikin jahilci. Wal auladi, haka nan 'ya'yanku da 'ya'yan riƙo da 'ya'yan da ke kewaye da ku, wal abid da bayinku masu muku hidima, masu muku aiki, ku yi ƙoƙari wajen karantar da su ilmat tauhid, ilimin sanin Allah, ilimin da ke tabbatarwa da Allah matsayin da ya dace, waddiyanat, da ilmomi na addini da ya shafi sallah, azumi, zakka, hajji, wasa'iral mu'amalat, da kuma sauran mu'amaloli. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata na bayyana irin muhimmancin da ke tattare da karantar da mata da yara da kuma duk waɗanda nauyi ya hau kai, da kuma haɗarin a ba su cikin baƙin jahilci, wanda shine zai kai ga a kasa zama da su lafiya, kuma shi zai ba da kyakkyawar damar a yi musu mulkin mallaka a cikin ƙwaƙwalansu. To sai Shehu ya cike wa'azin shi da cewa: wa man allamahum, wanda duk ya karantar da matan shi addini, ilimin tauhidi, ilimin mu'amala, ya ake zaman aure, ya ake kaza, ya ake kaza duka, salima min azabillah, ya kuɓuta daga azaba Allah. Wa illa, idan bai karantar da matan shi da 'ya'yan shi da bayin shi sanin Allah da sanin ibadar Allah da sanin yadda ake mu'amala ba, halaka, ya halaka, wa ahlaka, ya kuma halakar da su, wa ma'awahumun nar, da shi da matan nashi da 'ya'yan da bayin gaba ɗayansu makomarsu wuta. Babu shakka karantar da mata karantar da al'umma ne, karantar da 'ya'ya karantar da mustaqbali ne na al'umma, wato future generation, al'ummar da za su biyo baya. Jahilci kan tashi daga cikinsu ko kuma a neme shi a rasa ta hanyar samarwa da yaran da ke yanzu ilimi, kamar yadda ɗungurungum ɗin al'umma kuma da ke rayuwa a yau takan zama cikin ilimi da wayewar kai idan ya zama mata sun haskaku. Shi yasa za ku ga irin yadda yara suke da ilimi da irin yadda mata suke da fahimta a yanzu ya fi fiye da lokutan da aka baro a baya, saboda yanzu an buɗe wa mata damar da da ba su da ita. ‘Ya'ya suna samun ilmomin da a da ba sa samun su. Ina ma a ce wannan ƙwazon za a ba da muhimmanci game da abin da ya shafi ilimin tauhidi kuma. Ina ma a ce wajen abin da ya shafi addini za a rinka tsayawa ana yin at-tasfiya thumma tarbiyya alal musaffa, a tarbiyyanci 'ya'ya akan abin da aka tace aka inganta na addini.
To sa'an nan sai a ɗora su akan ingantaccen. Sannan sai ilimin mu'amala. Ilimin mu'amala, kamar yadda na fara bayani, haƙiƙanin al'amari na daga cikin ilmomi waɗanda ake gane faɗuwar mutum in ya rasa su. Idan ka ɗauki mata da malam ya fara magana akan a karantar da su da 'ya'ya, yarinya takan zubar da gidan ubanta a lokacin da ta isa gidan aure, bata iya mu'amalanta zaman aure da kishiyoyi ba ko kuma da mijinta. Yaro idan ya fita waje yakan zubar da darajar gidansu saboda ba a koyar da shi ilimin mu'amalantar mutane ba. Don haka sai ga bai iya mu'amala da mutane ba, bai iya zance da mutane ba, bai iya magana da su, bai iya tattaunawa ba, zai iya zama cikinsu ba. Kamar yadda na kawo mana karatun da ya gabata, malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai, wallahi zaunar da 'ya'yansu suke suna nuna musu yaya ake mu'amala. To duk mutumin da zai zaunar da 'yashi a matsayin shi na ubanta yana koya mata yaya za ta yi da mijinta in aka je gidan aure, kaga ku abu ne mai sauƙi kuma a samu wannan yana karantar da wannan yaya za ta bauta wa ubangijinta. Saboda haka malaman farko ba su barin 'ya'ya cikin jahilci ko misƙala zarratin. Ba a barin 'ya'ya su sangarce irin yadda muka samu kanma irin wannan mugunyar rayuwa. Na haka al'umma wajibi ne mu tashi mu yi gyara dangane da wannan insha Allahu ta'ala. Ko dai a ƙarshen wannan littafi ko dab da ƙarshen wannan littafi, zan yi ƙoƙarin tattaro mana irin waɗannan zantuttuka da wasiyoyi da irin hanyoyin da malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai suke bi wajen ainihin tarbiyyar 'ya'yansu insha Allahu ta'ala. Na yi mana wannan alkawarin. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Shehu Ɗan Fodiyo ya ce, waddalilu ala wujubi sitrin nisa'i jami'al jasad, dalilin da ke wajabta mata su sitarce dukkanin jikinsu, ma'ana wajibi ne mace ta rufe dukkanin jikinta, kada mace ta rinka bayyana jikinta. To dalilin da ke farlanta wa mace wajabcin ta rufe jikinta gaba ɗaya, walau kunna fil baiti, koda a gida ne. Koda a gida ne mace ba za ta rinka yawo tsirara ba. Ma'ana nau'in sitirce jiki nau'i biyu ne. Akwai nau'in sitirce jiki na yawo tsirara tik, to wannan bai halatta ba. Akwai nau'in sitirce jikin da ya saba ma ɗabi'a irin ta addinin musulunci, ko da an sanya tufafin, to ko da a cikin gida bai halatta ba. Kun ga irin waɗannan suturu waɗanda suka bayyana a jikin karuwai na zamani, waɗanda a yau 'ya'yan musulmi da matan aure suke sha'awa suke ɗinka su. Wallahi tallahi wajibi ne kowa ya kwaɓi iyalan shi dangane da su. Domin abin da galibi wai matan musulmi da 'ya'yan musulmi suke fahimta shine wannan shigar haramun ce kaɗai idan za a fita, amma wai idan ta ɗauko za ta yi a cikin gidan ubanta ne to babu laifi, idan ta ɗauko za ta yi wa mijinta ne babu laifi. Addinin musulunci yana kallon tufafi ta ɓangare biyu. Ɓangaren farko shine ya zan ya suturce jiki, sannan ya zan ya suturce jiki ɗin ba tare da ya bayyanar da kusurwoyin jiki ba. Da zaran ya bayyanar da kusurwoyin jiki, to a wurin shari'ar musulunci ba shi da bambanci da wanda ba a sanya ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, sinfani min ahlin nar, nau'i biyu na mutane 'yan wuta ne, lam arahuma, ya ce ko da yake ni ban taɓa ganin su ba, ban taɓa ganin su ba, ya ce amma 'yan wuta ne. Na farko sai ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukht. Ya ce mata ne ga su nan da sutura a jika, amma kuma tsirara suke. Ka duba irin wannan mini skirt da mini jeans da mini trousers da waɗannan irin skirt da ake sawa dogo, amma sai ya biya fitar da ainihin kusurwoyin kwankwaso da cinyoyi da gwiwoyin mace. Hiya kasiyatun, na'am, ta sanya tufafi, amma ariyatun, a haƙiƙanin al'amari tsirara take.
Domin abin da ke bayyana a tsiraicin nata shine wannan tufafin ya sake bayyanawa. Don haka tana saye da tufafi, amma kuma ana ganin yadda kwankwasanta yake ko ba a gani? Ana gani. Ana ganin yadda cinyoyinta suke ko ba a gani? Ana gani. Ana ganin yadda jikinta ke kaɗawa ko ba a gani? Ana gani. Sallallahu ta'ala alaika wa alihi wa sallama ya afsah al-arabi wal ajami. Wannan yake nuna fasaha ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bai ce da su ariyatun ba, balle ka ce da ya ce tsirara suke sai ka ce to ai a manzon Allah sun sanya tufafi. Sai ya ce amma kasiyatun, na'am suna sanye da tufafi, amma ariyatun, amma in ka dube su tsab tsirara suke. Me ya kai fasaha wannan? Babu. To sai kowa ya koma gidan shi ya yi check and balance, ya yi gyara. Saboda galibin abin da kamar yadda na faɗi, abin da matan aure da 'yan mata suka ɗauka, idan har za ki sanya wannan tufafin a cikin gida babu laifi. A'a, akwai tufafin da yake asalatan na wasu nau'in mutane ne lalatattu, kamar kafirai, karuwai, fajirai, to haramun ne a sanya waɗannan irin tufafi. To abin da muke cewa, waɗannan tufafi masu matse jiki su ne annabi yake nufi a cikin wannan hadisi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma ya ce na 'yan wuta ne, ya ce ko da ike shi bai taɓa ganin su ba, ya ce amma 'yan wuta ne. Kenan yanzu masu sanya waɗannan kayan, in ma kafirai ne, in ma musulmi ne lalatattu, fasikai ko fajirai, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsoratar. Don haka ya ke mumina, ki daina sha'awarsu. Na daga cikin babbar fitina da al'ummar musulmi suka shiga ciki a yau ita ce, idan duk kai musu wannan wa'azin, in suka ɗaga kai sai su dubi duniyar Larabawa, sai su ga cewa to ai Larabawa irin waɗannan tufafin suke sawa. Tun daga gabashin duniya har yammacin duniya, Larabawa kaf 'yan matansu yanzu irin wannan tufafin suke sawa. Inda kaɗai irin waɗannan tufafin ba sa bayyana kaf a duniya a jikin 'ya mace sai garin Makka da garin Madina. Amma bayan garin Makka da garin Madina, duk wani yanki na Laraba za ka iya ganin Balarabiya fara ƙar, Balarabiya sak a ƙasar Masar ko a ƙasar Tunisia ko a ƙasar Maghrib Arabi ko a ƙasar ainihin Algeria ko a ƙasar Syria ko a Lebanon ko Bahrain ko Dubai ko ina ne, za ka iya ganin Balarabiya ta sanya jeans, musulma, ta buɗe kanta, ta yi abin da waɗannan kafirai suke yi. In kai magana sai su ce to ai Larabawa ma suna yi. Gaskiya ne, Larabawa suna yi, sai dai ka yi kuskure, ba Larabawa aka ce mai koyi da su ba. Balaraban mutanen Makka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama aka ce mai koyi da shi. So da haka abin da Larabawa suke yi ba shine addinin Musulunci ba. Ɗaya kenan. Shubaha ta biyu, waɗannan kayan a da doka ce mai tsanani a siyar da irinsu a Makka ko a Madina. A yau kuma doka ce mai tsanani ma rashin siyar da su, domin har sai da aka kai ana zargin Saudi Arabia da tsaurin addini saboda ta hana sayar da ainihin kaya irin waɗannan a ainihin garin Makka da Madina. A lokacin da ta ji tsoro wuf wajen 2002, sai ga manya-manyan shaguna a gaban masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da manya-manyan shaguna a kewaye da ainihin harami, ko ina sun buɗe ana ta siyar da ainihin ire-iren waɗannan suturu. Saboda haka a yau 'ya'yan musulmi a cikin Makka ko Madina babu kayan da suka fi sawa su ji sun ji daɗi sun samu natsuwa irin waɗannan kayan. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan muka dawo maganar da Shehu yake kuwa, Shehu yana magana ne dangane da cewa wajibi ne mace ta rufe jikinta baki ɗaya ko da a cikin gida ne. Bai halatta ta ainihin bayyana jikinta a ga wani ɓangare na tsiraicinta ba. Menene dalili akan wannan maganar da ya faɗi? Sai ya ce ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki shi ya ce, ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Qul li azwajika wa banatika, ka faɗa wa matanka da 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minina, da matan muminai da kuma 'ya'yan muminai. Haka ƙur'ani yake. Ƙur'ani baya itinabi, baya faɗin magana ya sake maimaita ta maimaitawar da babu dalili. Dubi, ya ce faɗa wa matanka da 'ya'yanka. To da ya ce da matan muminai, to da matan muminai da 'ya'yan muminai kuma mata. Saboda haka jama'a kun ji, doka ce daga saman bakwai. Annabi ya faɗa wa matan shi da 'ya'yan shi. Ni da kai mu gaya wa matanmu da 'ya'yanmu mata, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sassauto lullubinsu, shine jilbab. Abin da ake nufi da jilbab shine abin da ke suturce mace tun daga sama har ƙasa. Ya sha bamban da hijab, ya sha bamban da khimar. Khimar shine wanda zai lulluɓe kanta kadai, amma jilbab ana nufin saitin tufafin da zai rufe jikinta gaba ɗaya. To wannan tufafin ta sassauta shi, ta sake shi tun daga sama har ya zuba ƙasa, shine yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sauke ainihin wato lullubinsu tun daga sama har sai ya kai ƙasa. Zalika adna an yu'rafna, wannan shi zai sa a gane cewa su musulmi ne ba kafirai ba ne. Wannan shi zai sa a gane su masu mutunci ne ba karuwai ba ne. Fala yu'zaina, don haka ba za a cutar da su ba. Mu'ujiza ta Alƙur'ani tana bayyana a wannan wuri ƙarara. Fita kwararo ka gani. Duk lokacin da ka zo wucewa ka ga wani yana dukan mace mai hijabi, za ka tsaya ko ba za ka tsaya ba? Za ka tsaya. Amma in ka ga wani yana dukan wata mai ɗagaggen jeans, ba abin da ya shafe ka, ka san cewa ba mai mutunci ba ce. But unfortunately for them, ko waɗannan irin wa'azozin ana yi musu su a cikin churches? Na'am. Ina bin most of the services da ake sawa a cocinan Najeriya manya-manya na Lagos da na Abuja, waɗanda ake sanya su a kan tashoshin AIT da Silverbird da Channel News da sauransu. Wallahi akwai fastoci waɗanda suke musu wa'azi. Bai wuce wata 3 ba, wani fasto har kyare su ya rinka yi, yana bi sahu-sahu a cikin coci, sai ce, "You stand up, miƙe." Sai ce, "Look at you, are you a true child of God?" Ya rinka kyare su. Sannan wani abin mamaki shine, duk inda za ka ga Kirista da statues da hoton Maryam, za ka ga sun yi hoton Maryam da doguwar riga da hijabi. Ba za ka taɓa ganin Kiristoci suna da hoton Maryam da mini jeans ko mini skirt ba. Duk inda za ka ga Kirista ya yi hoton Annabi Isa, za ka ga Annabi Isa da ɗagaggen tufafi da babban riga. Ba su taɓa yin kuskure ko da so ɗaya sun yi hoton Annabi Isa, su ne suke yi fa, a yi shi da jeans ko da T-shirt ba. Ba su ka taɓa ganin hoton Annabi Isa a wurinsu ba sai ka gan shi da gemu. Amma sai ga Kiristocin Jos sun yi waƙa suna zagin gemu, mai gemu gemun bunsuru, 'yan mata suna kiɗan shantu, Kiristoci daga Jos. Ma'ana ba su da waɗanda ke tsawatar musu ne? Ma'ana addini ya zama siyasa? Idan musulmi na yin kaza, ko da wannan abin akwai shi a cikin littafinsu mai tsarki, sai su soki abin? Abin da ya sa na kawo muku wannan, jama'a, don kar ku taɓa ɗaukar cewa wannan irin shiga-shiga ta karuwai da 'yan matan Kiristoci suke yi Christianity ne, ba addinin Almasihu ba ne. Ba addinin Almasihu ba ne. Ra'ayoyi ne na Bature. A lokacin da Bature ya shiga cikin Christianity, sai ya shiga tare da waɗannan. In ba haka ba, asalin Ƙabilun Annabi Isa alaihi salatu wassalam a tun ɗabi'unsu ba su sanya ƙananan suturu. Lokacin Kirsimeti zai zo yanzu, za ka ga suna ta sanya fima-fimai na tarihin Annabi Isa da haihuwar shi. Su da kansu za ka ga suna sanya nau'in mutanen da Annabi Isa ya fito cikinsu aka haife shi ya girma, masu sutura ne na mutunci, har da rawani, har da gemu, har da hijabi da lullubi. To amma me yasa yanzu al'amari ya rikice wa Kiristoci? To idan ka gane wannan, kai musulmi da ke musulma, sai ku gane cewa wannan shigar da suke ba addininsu ba ne, balle ka ɗauka cewa abin ka kwaikwaya ne, abin mutunci ne. Ba abin mutunci ba ne. Kun ji abin da Ƙur'ani ya sauka daga saman bakwai yake cewa annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ko yana zaɓar wa annabin shi shari'ar da tafi kowace inganci da nagarta da kyau. Ya ce faɗa wa matanka da 'ya'yanka 'yan mata, matan musulmi, a faɗa musu cewa su rinka sanya sutura tun daga sama har sai ta lulluɓe su ƙasa. Wannan shi zai sa a gane suna da mutunci, ba za a cutar da su ba. An fahimci wannan da kyau? Qala ta'ala, haka kuma Allah Maɗaukakin sarki ce, wala yubdina zinatahunna, kar kuma mata su bayyana adansu, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana na daga adan ba tare da son su ba. Abin da ya bayyana ba ita ta bayyana ba, to babu laifi. Ma'ana ta sanya atamfarta da zani ta yi ado, ta kawo hijabinta da doguwar riga ta sa. Garin tafiya sai ainihin aka ga gefen zaninta ya bayyana ko kuma wani ado nata ya bayyana. To in haka ta faru, to wannan babu laifi. Ina fata an gane. Na daga cikin fassarorin da wasu malamai suka bayar a wannan wuri, illa ma zahara minha shine bayyanar fuska da tafukan hannaye. Na'am, fuska da tafukan hannaye idan sun bayyana babu laifi, domin hadisin Asma'u babu shakka ko kaɗan hadisi ne ingantaccen hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ganta ta zama cikakkiyar budurwa, amma kuma ta sanya kaya shara-shara suna bayyana kusurwoyin jikinta. Sai Annabi ya ce mata, ya ke Asma, ai mace idan ta balaga bai halatta komai nata ya bayyana ba daga fuskarta sai tafukan hannayenta. Wannan hadisi duk wani ɗauki ba daɗi da za a yi, hadisi ne sahihi li ghairihi, ko kuma ka ce hasanun li dhatihi. Don haka babu shakka dangane da haka. To bayyanar fuskan mace da tafukan hannayenta babu laifi, amma ka sani da cewa ta sanya safar hannu ta kuma sanya niƙabi ta lulluɓe fuskar shine ya fi alheri. Ba don kuma ba saboda wasu nassoshin kuma da suka bayyana haka. Waɗannan nassoshin gaba ɗaya ka karanta su a cikin littafin Jilbabul Mar'atul Muslima da Arraddul Mufhim. Na biyu, matan musulmi sai su ƙara dubawa dangane da fesa turare in za a fita da kuma sanya mai mai ƙanshi ko hoda wadda take da ƙanshi, ƙanshin da zai iya tasowa daga ƙarƙashin tufafin da aka sanya har ya bayyana lokacin da aka zo wucewa. To mata su sani cewa wannan haramun ne. Hadisi ya zo sahihi cikin littafin Sunan Nasa'i daga sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda. Yana zaune wata ta wuce sai ya ji ƙanshin turare, ya ce, ya ke baiwar Allah, masallaci za ki je? Ta ce. Ya ce, kuma kika sanya turare? Ta ce. Ya ce, to ki koma ki wanke turaren, sannan ki fito ki sallah, Allah ya karɓa, saboda na ji manzon Allah na cewa sallallahu alaihi wasallam, wadda duk ta sanya turare ta fita ta yi ibada, Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓa ba. Sannan hadisin Abdullahi dan Umar yana cikin Musnadul Imami Ahmad da Sahihul Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa ainihin wato wal yakhrujna tafilat, idan mata za su fita kada su fita da ƙanshin turare jikinsu, su fita babu ƙanshin turare a jikinsu. Saboda haka da Allah maɗaukakin sarki ke cewa kar su bayyana adansu. Atamfa ado ce, shadda ado ce, leshi ado ne. To duk wani tufa wanda yake ado ne, to haramun ne mace ta bayyana shi. Don haka malamai suka ce dole ne suturar da za ta sanya a sama Ta zama sutura ce wadda babu ado a jikinta, kuma ita da kanta ba ado ba ce. To an yi wani hijabi ɗan zamani wanda ake cin bakin shi da leshi. To kaga leshin nan ado ne, to bai halatta ba. Kamar yadda kuma ba za a yi hijabi da leshin gaba ɗaya ba, ko kuma ya zama atamfa ko shadda, saboda atamfa da shadda ado ne. Wajibi ne a kiyaye wannan. Sai yake cewa illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna, sannan kuma mata su ɗora mayafansu, su ɗora lullubinsu ala jiyubihinna, yadda wannan lullubi sai ya rufe kafaɗinsu. Ma'ana idan za ta ɗoro lullubinta, za ta ɗoro shi tun daga ka, ya zo ya sauka kan kafaɗu, sannan kuma sai ya sauka zuwa sauran ɓangarorin jiki. Kenan kaga ɗan wannan ainihin makalani da suke yi, irin wanda ake cewa wai likitocin musulmi su sa, wannan ba daidai ba ne jama'a. Wai saboda ita medical doctor ce ko pharmacist ce ko kuma she is a nurse, saboda haka sai ta ɗan sanya wani ɗan kallabi sai ta cusa shi cikin wuyan riga. This is an un-Islamic mode of dressing. It's not accepted Islamically. Idan ke musulma ce, kar ki sa. Lallai ne ki sanya hijabi babba. Na'am, idan za ki shiga wurin tiyata ko makamancin haka, babu laifi nan dan kin sanya abin da ya dace da yanayin aikin. Amma ba ya zama gaba ɗayan duk inda likita take ko nurse ko pharmacist, shikenan sai a ce sai ta sanya wani ɗan makalallen hijabi ba. Dukkanin hijabi jama'a a kiyaye, ko da an sa doguwar riga bai isar ba, sai shi hijabin nan ya rufe kwankwasanta, ya rufe ɗuwaiwanta, ya rufe cinyoyinta, saboda ba a so tana tafiya ana ganin waɗannan kusurwoyi, domin suna motsa sha'awar ɗan adam kuma suna bayyana yadda tsarin jikinta yake. To doguwar riga ba ta rufe motsawar jiki, a kiyaye, kamar yadda doguwar riga ba ta rufe waɗannan kusurwoyi. Bayan an sa doguwar riga sai kuma an kawo hijabi an sa. Wannan dokar Allah ce, ba ainihin fatawar wani malami ba ce, ba fatawa ce ta wata mazhaba ko ta wata masu aƙida ba. Na haka idan har an ce wai Najeriya ta yadda da musulunci a matsayin ɗaya daga cikin addinai, to wajibi ne a rinka ganin bayyana waɗannan abubuwa a jikin uniform na yaran makaranta da kuma ainihin ma'aikatan asibitoci da makamantan haka. Domin irin waɗannan abubuwa da suke sawa a kawunan nurses asalin alamomi ne na addinin Christianity. To wannan ga ƙasashen da suke kiristoci kenan. To ga ƙasashen da suke musulmi kuma fa, wajibi ne a ga cewa addinin musulunci ya bayyana a wajen suturarsu. So da haka musulmi sai sun miƙe game da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Shehu ya ce, wa kullum ra'atin, duk wata mace, tatruku jasadaha bi ghairi sitrin, da take barin jikinta ba tare da ta rufe shi ba, harraqaha Allahu bin nar, Allah zai kona ta da wuta. Kun ji wa'azin Dan Fodiyo. Bayan da Dan Fodiyo ya gama wannan wa'azi game da mata da iyayen mata da ma'aura mata da waɗanda suke kula da mata, kai ba haka ba, ko 'yar makwabta ce ta shigo gidanka kaga cewa ta yi shigar da ba daidai ba, sai ka yi mata abin da yake daidai. To da al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito daga as-sayyida Aisha, 'yar wanta ce ta shigo cikin gidanta, sai ta shigo da gyale, sai Aisha ta karɓi gyalen ta tsatsaga shi sai ta zubar da shi. Ta ce, baki san Suratun Nuri ta sauka ba ne? Allah Maɗaukakin sarki ya umarci mata da yin kulle. Suratul Ahzabi ta sauka, Allah Maɗaukakin sarki ya umarci mata da sanya sutura. Saboda haka dole ne hijabi ya zama mai kauri, kai ya zama shara-shara. Da wannan ne gyale haramun ne a sanya shi a fita da nufin wai an lulluɓe jiki. Shi kan shi gyale ado ne, don haka ba a sanya shi a matsayin ya zama hijabi. Lallai ne sai a samu wanda yake babu ado jikin shi, ya zama mai kauri, sannan ya zan yana da faɗi, ba wanda zai matse ba, sannan ya zama ya dira har ƙasa. Ga dukkan mace wajibi ne, farilla ne, mafi ƙaranci a samu inci 7 zuwa inci 5 ya zuba daga ƙari akan tsawonta. Mana idan matarka tsawonta 50 ne, to sai a sanya mata 56 ko da 7 inci kenan.
Wannan inci 6 ko 7 zai zama yana bin ƙasa ne. In ba haka ba kuwa fa, ya zama 18 zuwa 20 za a ƙara. Saboda hadisin Ummu Salama da take cewa, to ai in ina tafiya, in na ɗan ƙara kaɗan ɗin, ina tafiya ƙwauri na zai rinka bayyana. Sai Annabi ya ce jarrihi zira'an, ki sa zira'i guda. Zira'i guda shine inci 17 zuwa 18 zuwa 20, da gwargwadon tsawon mai zira'i. A ƙarƙashin wannan, wajibi ne mata su ɗauki wannan a matsayin salo na shigar rayuwarsu, kuma wajibi ne a yi tarbiyyar 'ya'ya akan haka. Kuma wannan ba gidadanci ba ne, kuma wannan ba zai hana lecture ta shiga ba, ba zai hana formula ta physics ko chemistry ko biology ta shiga ba, duk ba zai hana ba. Domin na daga cikin makircin da suke kawowa, idan yarinya ta sanya hijabi, ta sanya niƙabi, sai a ce ai shi kenan, ai ba za ta rinka jin saƙon sosai ba. Duk wannan makirci ne jama'a. Mun yi fama da wani zindiƙin lecturer, wani ɗan jihar Kogi a lokacin nan, wani baƙin kafiri wanda ya ƙi jinin haka 'ya'yan musulmi ya gansu da haka, ya kafa wa wata yarinya ƙahon zuƙa, har sai da wata ran muka yi mishi tawaye tukuna a cikin lecture. Ƙarshe sai ga yarinya ta fita da A a cikin course ɗin shi, sannan kuma ta fita da degree second class upper division. Ya tsane ta, kullum tana sa hijabi, tana sa niƙabi, in ya zo ya kyare ta, ya ce mata kaza, ya ce mata kaza, ya ce mata kaza. Wajibi ne musulmi su tashi tsaye su ga cewa abubuwan da musulunci ya zo da su ba wai abubuwa ne waɗanda za su rinka bayyana su a cikin jin kunya ba. Dole ne a saka wa musulmi aƙida cewa musulunci addini ne fantastic, addini ne da ya dace da kowane zamani, da kowane wuri, da kowane yanayi. Idan ya zama ga musulmi a Faransa da Denmark suna ƙoƙarin ƙwatar wa musulunci 'yanci, matansu su rinka yawo da hijabi da niƙabi, yaushe za a ce a ƙasa irin wannan ana kyare mu? Eh? Yaushe za a ce ana mutunta addini? Mace irin mata Goodluck wai tana duban matan manya-manyan masu mulki tare da su, wai ta nemi su izgilanci. Tana tafiya take-take kamar tunku, wai sai ta dubi wata mai hijabi, wai tana ce mata "Shari'a woman." Ke a gidan uwarwa ta iya turancin tukuna? Tana tafiya tana haki kamar agwagwa, amma wai sai ta dubi wata, wai sai ta ce "Shari'a woman." Kuma wai shikenan, wai sai a ƙyale ta. Nobody to attack her, nobody to challenge her. Who is she by the constitution of the country? Tunda dokar mulkin ƙasar ta yarda da addinin musulunci, don me wata za ta shiga ta addinin musulunci a ce ita, as one of the custodian of the constitution of the country, she condemns part of the constitution of the country? Why? Me yasa? A matsayinta na waɗanda ake so su kula da dokan mulkin ƙasar, dokan mulkin ƙasar ta ba da 'yancin a yi musulunci, musulunci kuma ya yarda da a sanya hijabi. Yau a ce a sanya hijabi, wai sai mata Goodluck ta dubi wata tana ce mata "Shari'a woman," kuma wai ba wanda wai zai challenging ɗinta. Where is the change da suke cewa women for change? 'Yan ƙaryar demokuraɗiyya. Saboda haka dole ne ku zama vocal, ku rinka magana, ku daina jin tsoro, ku daina jin tsoro. Tun lokacin da Sani Zangon Daura ya fita daga cikin cabinet na ministocin Najeriya fa, ba a sake samun wani wanda ya wani shugaban ƙasa itiradi ba. Me yasa? Kar a zo za a yi reshuffling, shikenan a ce a cire shi, yana da tsaurin ra'ayin addini. But you are representing your religion, your culture, your constituency. Kuma in an san cewa in an cire ka wanda za a ɗauko a sa irinka ne, dole a bakku. In ba haka ba, dole a yi shiru, a daina wa addinin ku izgilanci. Yanzu yaushe wadda ta tashi ta ga uwarta tana sanya algarara a kwankwasanta, tana shiga tana kama baƙin kifi tana ci, har za ta dubi wata mai asali tana ce mata wai "Shari'a woman"? Yes, of course. Kasantuwa Ki zama shari'a woman daraja ce. To me yasa ba za ki bata ansa ba? Wajibi ne mutane su zama suna da aƙida, jama'a. Wajibi ne mu zama mutane ba su da tsoro. Me yasa ba za ku iya magana ba? Ma'ana, ina maganar demokuraɗiyyar da aka ce, where is the freedom of speech? Ina 'yancin magana? Ita tana da 'yancin ta faɗa muku magana, ku ba za ku iya bata ansa ba? Mace tana tafiya ba fasaha, tana magana ba fasaha, tana tafiya kamar tunku, amma ta soki addininku, amma ku ja baki ku yi shiru. A ƙasar nan aka naɗa gwamna fa lokacin Abacha fa a jihar Kebbi fa. Ya ce matanku suna tafiya kamar angulaye. Aka ja baki aka yi shiru. Me ma'ana kaɗan boko? A yi magana kana wurin saboda wai you want to maintain that seat. Wai saboda wannan kujerar kana tsoron ka a cire ka. Duk waɗanda yau suke cikin cabinet ɗin ba su. Wallahi minista na ƙarshe shine Sani Zangon Daura, shine na ƙarshe a cikin cabinet ɗin ministocin Najeriya da ya iya muƙabalanta wani shugaban ƙasa. Har sai da Obasanjo je na tambaya wai, "What is the meaning of Sani?" Saboda Sani Abacha ya bashi wahala, kuma yanzu ya ga wani Sani Zangon Daura. Ya tashi ya muƙabalance shi, ya ce, "Sani, come back." Ya waiga ya harare shi, sai Obasanjo ya ce, "What is the meaning of Sani?" Allah ya kiyaye. To kun dai ji wasiyar Ɗan Fodiyo kenan. To sai Shehu ya ce, ya ikhwani, ya ku yan uwana, iyyakum bi isti'mali sihiriyat كالطلاسم والعزائم والحروف التي لا يعرف معناها، وكتب اسم الله أو القرآن أو اسم الأنبياء للمحبة أو للعداوة، فأحرى إن جعل اسم أحد فيه، وكل ما كان من باب السحريات لجلب المنافع أو دفع المضار فهو كفر. قال تعالى: ولا يفلح الساحر حيث أتى. Dama dai Ɗan Fodiyo me ya ce? Wasiya yake yi, nasiha yake yi. Ƙarshe za ka ji saboda wasiyoyin nashi za a ji kamar cewa cin mutunci ne, zai rufe littafin nashi da cewa ba yana yin waɗannan maganganu ne don ya ci mutuncin kowa ba, wasiyoyi ne yake jan hankalin mutane. A nan ya dawo kan 'yan tsubbu ne da 'yan duba da malam mai yasin da mai gobe da nisa da duk waɗannan waɗanda suke yin abubuwan da ba addini ba ne. Ya ce, ya ikhwani, ya ku 'yan uwana, iyyakum bi isti'mali sihiriyat, ku daina yin abubuwa na sihiri, tsafe-tsafe, bugun ƙasa, kattalasim. Abin da ake kira talsam shine rubutu ne wanda ake yin shi ba a iya gane ma'anonin rubutun na haƙiƙa. Sai kaga an yi da'ira ko an yi wani kuri ko an yi wani murabba'i, wato a yi wani square sai a rubuta wasu haruffa a ciki, shi ake kira talsam. To jam'i shine talasim. Bahaushe yakan ce surkulle. To surkulle nau'i biyu ne, akwai na rubutu shine Balarabe yake kira talasim, akwai kuma wanda ake karantawa, shi kuma za a ji ana karanta abu ne amma ba shi da ma'ana, to shi kuma sai a kira shi al'azima. Waɗannan jama'a ga misalansu na zo muku da su daga cikin mafi shahara na littattafan da ake waɗannan tsafe-tsafe da su a nan ƙasar Hausa, musamman a nan garin Zaria. Wannan littafin Shamsul Ma'ariful Kubra ne, ɗaya ne daga cikin littattafan tsafi. Na ce littattafan tsafi, Shamsul Ma'ariful Kubra littafin tsafi ne, kuma matsafa ne suke aiki da shi. Kuma waɗannan littattafan, kar ka ɗauka ni ina magana ne irin maganar da kake jin malaman Izala suke. Waɗannan littattafan kaf ni sai da na zauna na koyi karatunsu a Kano, saboda haka ni ma na iya warware su. Ba wai kawai na shiga ne da ka ba, tsafi ne waɗannan, wa rabbil izzati wal jalal.
Suna nan kanta guda nake da su, na san kansu fes. Kuma duk littattafai ne na kafirci, kaga ire-iren su ga su nan. Ga su nan, haka za ka rinka gani. Gashi nan za ka ga irin waɗannan murabba'at. To waɗannan su ake kira talasim. Za ka ga an yi rubutu gashi nan, sai ka ga an yi wani kuri, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wallahi akwai littafin da da zan zo da shi na, akwai inda muka fara karanta, za ku ji makarantar nan gaba ɗaya tana motsi. Duk mun iya code ɗin, duk mun iya, saboda wallahi na koyi karatun waɗannan kaf gemu ma bai fito mini ba, da ƙuruciyata na iya su. Duk waɗannan kafirci ne jama'a, ba addinin musulunci ba ne. In ka shiga nan cikin Zaria wurin masu littafi sai suna kara suna cewa littafin neman tuwo. Na neman tuwo haka suke ce mishi, su alaramma suna nan suke siyar da su. Na fata an gane. Gashi wannan kuma Mamba'u Usulul Hikima, duk littattafan 'yan tsafi ne. Gashi nan duk mutum guda ne ya yi su. Duk littattafan tsafi ne. Waɗannan littattafan jama'a, da littattafan da ainihin As-Sayyidun Ra'is ya rubuta, Ibn Sina, suna nan littattafai ne na tsafi, ga su nan duk tsafe-tsafe ne ake yi. In aka yi kaza za a kashe wani, in aka yi kaza za a raba wani da mata, za a rikita wani al'amari, wani za a sa ya so wance, wani zai bar ma'aikata kaza, wance za ta yi kaza, wani zai ci zaɓe, wani za a murɗe shi, wani za a wayi gari ya yi kaza. Duka waɗannan abubuwa ne na tsafi jama'a. A zo a rubuta sunan mutum, a zo a zana, a sa kaza, a sa a takarda, yana cikin tafiya mota ta haɗari, duk waɗannan abubuwan. Sannan kuma ka sani, yanzu dukkansu sun yi digitalizing waɗannan abubuwan, sun ɗauke su gaba ɗaya sun koma da su kan kwamfuta. Ina faɗin wannan ne saboda akwai wasu waɗanda gidadawa ne, sai ka je ka samu malami ne, sai a ce malami ne, amma ɗan tsubbu ne, sai ka ga laptop ce a gaban shi, ba za ka ga ƙasa ba, ba za ka ga baƙin allo ba. Ofis ne an gyara shi da air condition da komai da laptop da printer da internet. Sai ka ɗauka cewa to ai wannan ma ɗan zamani ne, addu'a yake. A'a, wallahi huwa sharrun mimma madha, ya fi sharri fiye da waɗancan da suka wuce. Saboda wannan tsafi ne in the most digital form, duk ɗaya ne, amma wannan ya fi gaggawa, kuma they are on a greater network. Suna haɗe ne a duk inda suke a duniya. Tsuliyarsu tana ƙasar Masar, daga cikin gidan Abdul Fattah Tohi, wani babban matsafi ne wanda ya rasu a ƙasar Masar. Duk abubuwan da suke zaka ga a kan kwamfuta ne za a duba, har sai a printing maka out ɗin result ɗin abin da aka duba maka. Ka biya kuɗi, sai ka ɗauka cewa to ai wannan ai 'yan zamani ne ma. A'a, program ne na kwamfuta. Dama ita kwamfuta ba wani abu ce ai. Duk abin da ɗan adam ke iya yi ne kawai ke iya saka a kwamfuta, ba wani abu ne. Matarka za ta iya daidaita yadda miya za ta kasance, kada magi ta yawa, kada gishiri ya yawa da kwamfuta. So duk abin da ɗan adam yake ne kwamfuta take. Kar ka ɗauka wai to an je an same shi da kwamfuta ba tsubbu yake ba. Ina fata an gane. Har wannan bugun ƙasar da komai, baka ganin ana yin karta da kwamfuta? To ana yin bugun ƙasar da kwamfuta, duk waɗannan tsafe-tsafen ana yi da kwamfuta. To amma mafi muni su ne waɗanda za a ce sai an haɗa da ɓangaren jikin mutum kaza, sai an binne kaza a cikin kabari, a je a soka kaza a cikin kabari ya kwana 3. Wallahi tallahi jama'a, waɗannan abubuwan ina gaya muku gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Ni Muhammad Awwal Adam Albani na san su ne sani na haƙiƙa. Na zauna na yi karatu a hannun masu su ne, na san su ne sani na haƙiƙa. Ba wai ina ba da labarin su ba ne yadda za ka ji kawai mutum ya je shi ma ya ji ana faɗi. Na san su ne waɗannan abubuwan, sun san na san su. Lokacin da ne ta laccoci nan yau shekara nawa, yau shekara kusan 16 da suka wuce, 1995 a cikin Congo, da muka fara laccoci muna tona asirinsu. Ba irin abubuwan da ba su rinka, har ni ɗin sun rinka wa tsafi. Ni ɗin da kaina sun rinka mini tsafin, saboda bala'in yayi bala'i, abubuwa suna rikice musu. Sai a wannan shekara muka haɗu a Makka da wani daga cikinsu a Makka. Kai ne Albani? Ce ka amma kai hatsabibi ne. Na ce aka yaya? Duka rikita mana al'amari. Na ce ba wani abu. Ɗan tsigigi da kai, ce ba wani abu. Haka a nan daga nan garin yake, haka muka haɗu da shi a Shari'a Mansur.
1995. Abin da muke cewa, waɗannan abubuwan ba addini ba ne, kafirci ne. Ba malanta ba ce, tsubbu ne, sihiri ne, kuma ana lalata mutane addininsu ne. Kuma sakamakon wannan ɓarnace-ɓarnace iri-iri sukan biyo baya. Daga ciki kisan kai, daga ciki zina, daga ciki luwaɗi, daga ciki samar da shegun 'ya'ya. Waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan da ke biyo baya kenan. Idan siyasa ta matso, sai ka ga tsafe-tsafe sun yi yawa, sai ka ji sata 'ya'ya ta yi yawa, to kisan kai zai yawa, luwaɗi, zinace-zinace, duk waɗannan suna faruwa sakamakon waɗannan sihirce-sihirce. Ga su Ɗan Fodiyo yake cewa, ya ku 'yan uwana, ku daina waɗannan aiki da waɗannan sihirce-sihirce, kattalasim, kamar surkulle na rubutu, wal azaim, da kuma surkulle na karance-karance. Na'am, akwai wasu abubuwa da ake a ƙasar nan, ana yaudaran mutane da Alƙur'ani. Ya kamata mutanenmu su gane, sai a ce malam mai Yasin, sai a ce shi da Yasin yake aiki. Jama'a, Yasin, Yasin Alƙur'ani ce, Yasin ba sharri ba ce. To ya za a yi a ce ana karanta Alƙur'ani ana kashe mutane? Wato Suratu Yasin tana da wasu ayoyi waɗanda suka ƙarke da mubin. To waɗannan wurare, ka je ka saurari kaset ɗina na Sarimul Battar, gashi nan. Wal jawabu, malam ya ce amsa, anna hadha wa in kana huwa mushahadul yawm fa innahu lam yakun kadhalika fi ahdi sahabati radiyallahu anhu. Ko da ike haka ake ganin abin a yau, amma ba haka abin yake ba a zamanin sahabbai. Fa da Shehu Usmanu ya ainihin wato yi nasiha dangane da duk al'amarin da mutum zai yi, ya ji tsoron Allah a cikin al'amuran shi. Sai kuma ya ce, ya ikhwani, iyyakum bi isti'mal sihriyat كالطلاسم والعزائم والحروف التي لا يعرف معناها، وكتب اسم الله أو القرآن أو اسم الأنبياء للمحبة أو للعداوة. فأحرى إن جعل اسم أحد فيه، وكل ما كان من باب السحريات لجلب المنافع أو دفع المضار فهو كفر. قال تعالى: ولا يفلح الساحر حيث أتى. Shehu Usmanu ya ce, ya ku ‘yan uwana musulmi, ya ikhwani, ya ku ‘yan uwana musulmi, iyyakum bi isti'mali sihiriyat. Ina muku wa'azi, ina gargaɗinku ku daina yin sihirce-sihirce, tsafe-tsafe, ƙulumboto, kattalasim, kamar surkulle. In aka ce talsam da azima, duk waɗannan abubuwan kusan abu ɗaya ne ainihin ake nufi da su. Abin da yake faruwa, bambancinsu kawai yana tabbata ne ta wurin ɗaya ana yin shi da baki ne, ɗaya kuma ainihin ana yin shi a rubuce ne. At-talsam wato rubutu ne wanda za ka gan shi an yi da'ira ko an yi ɗan akwati haka, an yi gida-gida, sannan an kawo haruffa an sassa kamar yadda Shehu zai ishara a kai. Al'azima kuma wato wasu kalmomi ne za a rinka yin su, ka ji su kamar zikirori, amma kuma ma'anarsu ba ta fita. Ma'anarsu duk ɗaya ne, kamar yadda wannan a rubuce ba za ka iya karanta shi don ka iya karatun Larabci kawai ka gane shi ba. An fahimta jama'a? Haka kuma wancan, don ka iya Larabci ko don ka gane fassarar Larabci ba za ka iya ainihin wato sauraren shi ka gane menene ake cewa ba. Waɗannan abubuwa su ake kira al'azaim wa talasim. Ku dube su, ga littattafai guda biyu na zo da su jama'a. Waɗannan littattafan na zo da su ne a matsayin misali, domin suna daga cikin shahararru kuma manyan littattafai waɗanda ake tsafe-tsafe Da duba da tsubbu da hallaka mutane da kashe aure da abubuwa waɗanda suke na fajirci da kafirci da mujirimanci a nan ƙasar. Littafin farko, littafin Manba'u Usulil Hikma, wato wai maɓaɓɓagar tushen hikima, maɓuɓɓugar tushen hikima, ta'liful Imami Ahmad ibn Ali Albuni. Ga shi Almaktabatu Sha'abiyya da ke Beirut su ne ainihin suka buga wannan littafi. Wannan littafi shahararren littafi ne a wurin duk 'yan tsubbu na ƙasar nan, musamman a nan Zaria, Kano, Katsina, Sokoto, Gombe, Bidda da ɓangarorin da suka shafi ainihin ƙasashen Adamawa, Taraba da makamantan haka. Duk wanda ya iya tsubbu a karance, ba wanda ya iya tsubbu a farantis ba, domin tsubbun ma ana koyan shi a karance, a zaunar da kai a rinka karanta maka, ana koya maka, ana warware maka, ana maka sharhin littattafai. Akwai kuma 'yan tsubbu apprentice, waɗanda shi zai zauna ne yana ta bibiyar wani malami na tsubbu, ya daɗe a ƙarƙashin shi. Sakamakon daɗewa da ya a ƙarƙashin wannan malami yana koyo, sai a samu shi ɗin nan ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza. Na fata an gane. To wannan littafi gashi ainihin na zo da shi a shafi na 159. Na ɗauko misalin ire-iren ainihin wato waɗannan abubuwa, wanda kusan duk inda ka buɗa sai ka ga kyakkyawan misalin wannan abun. To yanzu kun ga wannan talsam ne, mufradi kenan, rubutu ne na surkulle. Ina fata an gane. Yanzu ka ga wannan, duk iya larabcinka, duk digirorinka, ko baƙuraishe ne kai, baka isa ka karanta ka ce ga ma'anar shi ba. Shi yasa sai Bahaushe ya ce surkulle. Amma wanda ya iya ilimin tsubbu da duba da bokanci, shi in ya karanta ya san menene ma'anar wannan. An fahimta? To wannan na daga cikin abubuwan da Ɗan Hudu yake kira, ya ku yan uwa musulmi, ku daina. In ka sake buɗo wani shafi, gashi shafi na 197, gashi nan, sai kuma ka ga wannan shi kuma wanda yake yana da da'ira ne, gashi nan cycle ne. Sannan a cikin shi kuma akwai murabba'i, wato akwai square. Sannan yana ɗauke da waɗannan haruffa da kuma ire-iren waɗannan alƙaluma. Wato in aka ce alƙalami a irin wannan ilimi na tsubbu, to ba alƙalami na rubutu ba, ana nufin ainihin wato lambobi ɗaya, biyu, uku, sai a ce akwai alƙaluma a ciki, sai ko kuma a ce akwai haruffa, su kuma alifin ba'un kenan. Ina fata an gane. Sau da haka kun ga gasu nan kusan duk inda ka buɗo za a gani a cikin wannan littafi, shafi ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, biyar, duk za ka yi ta ganin waɗannan ainihin wato ire-iren misalinsu. Wannan littafi, kai da ke saurare na, mai yiwuwa kana da shi, mai yiwuwa ma ka je ana koya maka. Mu a nan Zaria abin da suke cewa karatun neman tuwo, saboda mutanenmu sun iya kalmomi waɗanda suke na ainihin tadlisanci, na magudi. Akwai abubuwa waɗanda yake munana ne, galibi in ka je karatunsu sai ana sakaya su da sunan wani abu, sai a ce wannan karatun neman tuwo ne, na neman tuwo ne. Ko an fahimta jama'a? To wannan ilimi ne na kafirci, kuma wannan littafi na 'yan tsubbu ne, kuma wannan littafi na sihiri ne. Don haka ka tuba ka bari in ka fara koyo. Idan ka iya har kuma kana yi, to ka tuba. Domin wani ya iya ta hanyar apprentice, Wato ya je an koya mai ne ba da littafi ba, amma usul ɗin yana nan a ciki. Don haka ka ji sun ce manba'u usulil hikima. Ka ganin su ma sai suka kira abin wai hikima. Wannan ba komi ba ne, tsafi ne jama'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Littafi na biyu wanda shi ma shahararre ne, ɗan uwan ɗayan, abokin tafiyan ɗayan, shi ɗin dai wannan mutum mai suna Ahmad ibn Ali Albuni shi ya rubuta shi, Shamsul Ma'arif Kubra. Wannan littafin shi ma littafi ne na tsafi, kuma littafin matsafa ne, littafin 'yan tsubbu ne, littafin 'yan duba ne. Ka sani ko baka sani ba, ba littafi ne na addinin Musulunci ba, domin ba abin da ya dace da Ƙur'ani ko hadisi na daga abubuwan da ke cikin waɗannan littattafai. Shi ma ka gan shi. To waɗannan littattafai na san sun shahara, musamman mu nan a Zaria. Shi yasa wannan da'awa zuwa ga ainihin Ƙur'ani da sunna a bisa manhajin salaf, muna cewa ya kamata ga duk wanda zai yi ta, duk inda ya je ya yi karatu, to ya zama kuma ya yi karatu a gida, saboda akwai wasu abubuwa waɗanda bai san su ba. Ba za ka san su ba sai in ka yi karatu a ƙasar nan. Waɗannan abubuwan suna daga ciki, domin wanda zai tafi ƙasar Masar ko Madina ya je yo karatu ya dawo, bayan lokacin aka zo ana magana waɗannan abubuwan, wani lokacin zai rinka istigrabi, yana mamakin yaya waɗannan al'amura. Na'am, waɗannan al'amura suna nan zankama a cikin ƙasar nan. Idan ka tafi Rusaifa, Rusaifa anguwa ce, makekiyar anguwa wadda yake girmanta ya fi ƙwaryar garin Zaria a cikin Makka. Cike take da Hausawa da Fulani da Bare-bari kusan kowane ɓangare, kuma cike take da ire-iren waɗannan matsafa masu amfani da wannan ainihin littattafai. Allah ya kyauta. Wannan anguwa ta Rusaifa a Makka, waɗannan mutane namu 'yan Najeriya sun je sun kai ire-iren waɗannan tsafe-tsafe, suna ainihin yi, suna nakasa mutane, suna gurɓata al'amura, har aka samu Saudi Sport, tashar Saudi Arabia wadda ainihin wato take nuna wasanni. To da safe galibi duk ranakun Litinin, in an kamo ire-iren waɗannan mutane, kamar yadda muka faɗi a baya, akan display ɗinsu, akan nuna su, ka ji su suna Hausa rangadadau. Wani ya tafi ya je ya zauna a Rusaifa jama'a shekara 30, bai taɓa zuwa aikin hajji ko umra ba. Shi ya je Makka ne kawai don ya tsafi. Ina fata an gane. Rusaifa ɗin nan, kamar yadda ka ga anguwa irin Gwargwaji take, to haka ainihin take. Za ka ce kamar can bayan gari ne a gefe, a gefen kuma highway, haka take a Makka. Waɗannan abubuwan jama'a kafirci ne. To wuri mafi munin a yi kafirci a duniya shine Makka, saboda Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi barna a ƙasa bayan an tsarkake ta. An tsarkake ƙasar nan daga duk waɗannan kafirce-kafirce, aka sake tsabtace ta, aka kawar da waɗannan abubuwa, kai kuma ka samu ka je ka bi waɗannan al'amura. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Saboda tsoron ruɗuwa, ga wani shiɗanin littafi shi ma. Wannan littafi shi kanshi shiɗani ne littafin, banda ainihin wato shi kanshi wanda ya rubuta shi ma shaidani ne sukutun da guda. Wanda ya rubuta shi an haife shi shekarar hijira na da 600, ya kuma mutu bayan ya shekara 82 a duniya, shekara ta 682. Sunan littafin Ajaibul Makhluqat wa Ghara'ibul Mawjudat. Aƙalla yau kusan shekaru 100 ainihin wato takwas kenan da rubuta wannan littafi. Wannan littafi Ka gan shi, tsohon bugu muke da shi a makarantar nan. Ni kaina ya kai shekara 30 da na mallake shi. Kaga wannan littafi, idan kai ɗalibin ilimi ne ɗan bana bakwai, to kasancewa wannan littafi na matsafa ne. Sai dai kai co a wannan bugun da suka tashi sun haɗa shi da littafin Hayatul Hayawanil Kubra, tare da cewa shi littafin Hayatul Hayawanil Kubra, masha Allah, littafi ne mai kyau da gwargwadon iko. To amma kaga wannan littafin Ajaibul Makhluqat, littafi ne na matsafa, domin a cikin littafin nan zaka ji yana faɗin wasu ɓangarori na ɗan adam waɗanda ake